من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس.
Na'am.
إن الله سميع بصير.
Ɗan ƙara kaɗan.
يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم وإلى الله ترجع الأمور. يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 21 ga watan Ramadan, bayan hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1446, wanda ya daidai da zamani da muke ciki. Muna karatu, muna ƙarshe Suratul Hajji. Kuma Suratul Hajji, wato duk da an ambace ta hajji, ba ta ƙarasa maganganu akan aikin hajji ba. Dole sai mutum ya koma hadisai da kuma manyan malaman furu'a, mutum ya ji maganganu akan aikin hajji. Muna roƙon Ubangiji da ni da ku Allah ya gafarta mana, da masu sauraro Allah ya gafarta muku. To gashi arama ya kawo hanzari ba gudu ba, amma bari mu karanta Alƙur'ani mu ji hanzarinsa. Kace me?
يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم وإلى الله ترجع الأمور.
Ya alamu, Ubangiji yana sani ma baina aidihim, abin da ke gabanin ku ko mata, ko abin da ke gabanin wato mu halittun Allah, Ubangiji ya sani. Wa ma kalfahum, kuma Ubangiji ya san abin da ke wato baya, wato ya san abin da mutum yake baya. Idan Allah ya rubuta abu zai same ki, lokacin da aka jefo wurgi ko dutse wato ta baya, sai shi mala'ika in Allah ya ƙaddara to ba zai ce komai ba. Amma idan Allah ya ƙaddara abun ba zai same ka ba, sai ya ce wara'aka, bayanka, kana juyawa sai kaga ka kauce ma abun. Allah ya ƙaddara abun ba zai same ka ba. Ko wani abu yana zuwa zai shiga idonka, idan Allah ya ƙaddara abun ba zai cutar da kai ba, wanda zai zama sanadiyar lahanin rayuwar idonka. To in abun yana zuwa, in akwai ƙaddara ba za su sanar da kai ba. Idan ba ƙaddara, to idan ƙaddaran cewa wannan abun zai faru da kai, sai a ƙyale ka, sai abun ya zo ya taɓa ka. Kun gane? Hatta ɗan adam yana bacci bai san abin da yake bakinsa ba, maciji zai iya zuwa ya shiga bakin, amma Allah ya hana, ya sa mala'iku suna gadi. Daman ɗan adam shi ya ɗauka kawai To o maɓɓi hunduko maako shikenan, wala ko yaali mo. A'a, ko ka rufe bakinka lokacin da kake bacci, baka san wani irin halittu ne suke zuwa ba. Halittan Ubangiji yana da yawa. Yace wa huwa khallaqul alim. Ubangiji yana da yawan halitta a Suratul Nahli. Saboda haka halittun Ubangiji da yawa yake. To don haka ku mutane, ku gode wa Allah da ni'imomin da Allah ya muku. Yace Ubangiji yace wa inna Allah, lalle shi Ubangiji, wa ila Allahi turja'ul umur, wato ga Allah komai al'amari wato yake komawa. Sai ce me?
يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم.
Na'am.
واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون.
Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wa'anda kuka yadda Allah Allah ne, irka'u, wato ku yi ruku'u, wasjudu rabbakum, sannan kuma ku yi ma Ubangijinku sujada, wa abudu rabbakum, sannan kuma ku bauta wa Ubangijinku wa da hushi kadai, wa qamus
Na'am, waf'alul khair.
Wa falul khaira, sannan ku aikata aiki na alkhairi. Wa kullu ma hasanul islam, duka abinda aka ce a aikata aiki na alkhairi ku aikata. Idan kun aikata haka, la'allakum tuflihun, Allah ya ce za ku samu, za ku rabauta. To ɗan adam, Allah shi ke kare ɗan adam a koda yaushe. Wannan mutum ya tabbatar da cewa wannan shine tauhidi na rububiyya. Akwai, na taba gaya muku a zamanin Annabi Sulaimana ɗan Dauda. Waye?
Suleiman ɗan Dauda.
Yana magana da dabbobi, kuma kun sani, kowa ya sani, Allah ya hore masa. To dabbobi suna yin lema, da suka yi lema a kan shi, to sai ya ga kwiɓi ko ya ga wani wurin da haske babu. Da ya ga wurin da haske babu, sai Annabi Sulaimana sai ya ce, a'a, me ya faru wannan wajen gefen? Mun san huda-huda, ƙur'ani ya zo da labarin ko? Sai ya ce, me ya faru a wannan gefen? Ba mu ga.
وتفقد الطير فقال ما لي لا أرى الهدهد أم كان من الغائبين.
Wata faƙar tsaira, wato sai aka binciki wato tsuntsu alhuda-huda, wato ita ce huda-huda wacce ake kiranta da Hausa kahuhu. A maliya la ar huda-huda ba mu, me yasa ban ga huda-huda ba? Ina ta je ne? Me ya faru?
أم كان من الغائبين.
Ko ta zama bata nan ne?
لأعذبنه عذابا شديدا أو لأذبحنه أو ليأتيني بسلطان مبين.
To tunda ta zama bata nan, zan mata azaba, ko kuma na yanka ta, na fige ta, ko kuma a fige ta a jefa ta firrami cikin rana. Aw la ya'tini bi sultanin mubin, ko ta zo mini da hujjoji, dalilin da yasa na nemi ban ganta ba, ko ta zo mini da hujja. In ba haka ba, to zan mata wannan uquba. Me ya faru?
فمكث غير بعيد فقال أحطت بما لم تحط به. فقال أحطت بما لم تحط به وجئتك من سبإ
binaba'in yaqin. Tana nan, ahattu bima lam tuhit bihi, sai ga ta nan ta ce na kewaya inda Sulaimana baka taba zuwa ba. Waji ita kuma na zo maka binaba'in, da labari, wato labari mai kyau, na zo maka da labari. Annabi Sulaimana ya yi shiru yana jinta. To me ya faru?
إني وجدت امرأة تملكهم وأوتيت من كل شيء ولها عرش عظيم.
To. Inni Wajattu, ni na je na tadda imra'atu, wata mata, tamliku, wato tana mulki. Wajattuha wa qaumuha, ita da jama'arta na tadda ita, kuma matan nan walaha arshul azim, tana da wani irin gado babba. Gadon nan wato yana da zira'i 7 kamar yadda malaman tafsiri suka faɗa. Sa'annan wannan gado kana iya shigan shi ta yadda ake shiga ƙofa mai rumfa mai labule, kana iya shigan shi ta wannan gefe, kana iya shigan shi ta wannan gefe. Kuma wannan gado wato ta gabar akwai an mishi ado da yakutu, ta wannan gefen an mishi ado da gold, ta wannan gado an mishi ado da kaza. Saboda haka mata ce wacce take mulki. Don haka garin da ya sa ka neme ni baka ganni ba, ga inda na je. Amma kuma
وجدتها وقومها يسجدون للشمس من دون الله وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل فهم لا يهتدون.
wa zayyana la yahtadun. Wajadtuha wa qaumuha, na tadda ita da ita da jama'arta, yasjuduna lishamsu min dunillah, suna yi marana sujada min dunillah, koma bayan Allah. Wannan matan shine matsalanta, amma don kirki, don mulki, tana da mulki, ta gaji mulki a hannun babanta, amma sai dai su bautar rana suke yi. Abinda na je na kawo maka labari Annabi Suleiman, don a san abinda za a ɗauka a kai mata da'awa. Wala Allah ko za ta tuba ta daina wannan bautar rana. Rana ayoyi ne na Allah. Don haka huda-huda yanzu Annabi Suleiman ya yi shiru yana jin huda-huda tana jawabi. Yanzu huda-huda ne take wannan jawabin ba. Me ta faɗa huda-hudan har yanzu?
وزين لهم الشيطان أعمالهم
Allah ya ce shi huda-huda yana ba da labari, ya ce kuma ba wa zayyana lahum shaytanu a'malahum, shaytan ya kawaitar da son zuciyarsu,
فصدهم عن السبيل
kuma ya kange su daga barin fahimtar hanyar Allah da za su shiryu.
فهم لا يهتدون.
Kai ni ina gani ma wannan ba za ta yi imani ba.
ألا يسجدوا لله
Me ya hana ba su bauta wa Allah ba, su yi ma Allah sujada?
الذي يخرج الخبأ في السماوات والأرض
Allah da yake fitar da ruwa wato ƙwara-ƙwara, wato yake sauka, bai zama yana cutar da ku ba.
ويعلم ما تخفون وما تعلنون.
Ai Ubangijin nan shine ya san abin da kuke ɓoyewa kuma ya san abin da ajahara kuke bayyanawa.
الله لا إله إلا هو رب العرش العظيم.
In Balkisa tana gadara, tana da gado, tana Yamal, Allahu shi Ubangiji Allah ɗin nan shine yake da al'arshi, gadon al'arshi na Ubangiji, kursi. Idan aka zo aka jefa, wato in aka ɗauki sama da ƙasa in aka sa a kujeran Allah zai zama kamar ba a ɗora komai ba. Kujeran Allah ya fi girman sama da ƙasa inda Allah ke.
وسع كرسيه السماوات والأرض
Kujeran Allah ya yalwaci sama da ƙasa, ya fi girman sama da ƙasa.
ولا يعوده حفظهما
Kuma wala ya'udu hifzuhuma, babu abin da yake gagaran Ubangiji wanda yake tsare shi. Ubangiji komai yana hannunsa.
وهو العلي العظيم.
In baka san me wannan siffan ba, shine Allah, wa huwa shine Allah Aliyul maɗaukaki, azimun mai girma, wannan shine Allah. Me ya faru?
قال سننظر أصدقت أم كنت من الكاذبين.
Huda huda sai Annabi Sulaiman yanzu yayi magana, ya ce sananzur, za mu duba mu gani, a sadaqta, ka faɗi gaskiya, an kunta min alkadibin, ko dai kana daga cikin waɗanda kana nema ka kare kanka don ba mu same ka ba kar mu maka azaba, kana neman hanyar da za ka yi ka bauɗe, ko kana kaga bai ce ƙarya ba. Sananzur, za mu duba, a sadaqta, shin ka faɗi gaskiya, an kunta min alkadibina, ko kana daga cikin waɗanda suka yi ƙarya. Kaga magana ta mulki, bai ce ƙarya ba. Akwai yadda ake koyar da magana, yadda masu mulki za su yi magana da kuma yadda mata za ta yi magana, kar mijinta yana magana ta ce mishi ƙarya, ba wayewa. Ina fata an gane.
Ta kalli mijinta na da girma yana magana ta ce a ƙarya, ba a yin haka. Kun gane ko? To ga yadda ake magana. To yanzu Annabi Sulaiman me ya ce?
اذهب بكتابي هذا فألقه إليهم ثم تول عنهم فانظر ماذا يرجعون.
Yanzu wannan Annabi Sulaiman yana wannan magana ba fa da aljannu yake magana ba, kuma ba da mutane yake magana ba, a'a da dabba yake magana. Dabban ma ita ce huda-huda, kahuhu, wanda suke ce mata, ana mata kirari wai daga wannan bishiya in ta tashi kafin ta sauka wannan bishiya ta sauke alkur'ani. A wannan ba gaskiya ba ne. Wani har farfesu yake nemowa a yi mishi farfesu da huda-huda don yau zai zama mai ilimi. Ha, ilimi dagewa ake yi, sai shine ilimi kenan. Ina fata an gane. Ko kana so ka yi ilimi sai ka haɗa ka dage. Kun gane ko? Saboda haka ilimi yana son nacewa da dagewa da guziri da kuma yarjewa da ikilasi da tsarkake zuciya. Kuma haka Allah ke bayarwa, ya zaɓa wanda yake so ya gadar da su, ya gadar musu littattafansa. Allah mada sarki ya muku albarka, ya ba ku ilimi mai albarka, ya ba ku ilimin tsoron Allah, ya ba ku ilimin da ya fi namu wajen aikin addini. Muna godiya ma Allah maɗaukaki sarki da abin da ya ba mu. Mun gode, mun gode. To gashi Annabi Sulaimana yana magana da wannan huda-huda, amma babban damuwan shi sai ya ce ma huda-huda, a mu fa damuwanmu yanzu muna so za mu yi sallah, ka nuna mana ina ne ruwa yake, aljanu su tona a yi bohol. Sai huda-huda ya ce ai yalla boy, nan ma Annabi Sulaimana nan ma akwai ruwa, aljanu suka tona aka sha, aka yi alwala, aka ɗiba guzirin ruwa za a tafi. Saboda haka to ga Annabi Sulaimana an ɗiba ruwa an tashi. Saboda haka ya riƙe. To Annabi Sulaimana yanzu abin da ya dame shi sai aka ɗauko leta headed nashi na Annabi Sulaimana. To sai Annabi Sulaimana ya rubutu. Da ya rubutu sai ya rufe wasiƙa ɗin. Da ya rufe wasiƙan sai ya saka ma wasiƙan turaren miski. Da ya sa ma turaren miski, wasiƙan turaren miski, sai kuma ya ɗauko a tambari stamp, wato abun nan hatimi shine tambarin Annabi Sulaimana. To sai ya buga akan bayan envelope ɗin. Da ya buga to sai ya ba ma huda-huda ya ce gashi ki karɓa. To sai huda-huda sai ta riƙe wasiƙar ɗin, sai ta riƙe shi da bakinta, sai ta karɓa ta riƙe da baki. Da ta riƙe ta baki kawai sai ya ce to ki je ki tafi da wannan wasiƙa, in kin je ki leƙa ta inda za ki gan tabbas, kar ki jefa a ko'ina, ki jefa ma ita Balkisa ɗin, ki jefa a cikin ofis ɗinta. In kin jefa sai kar ki tafi, ki ɗan tsaya a waje kaɗan ki laɓe, ki dinga dubawa me za su faɗa, me za su ji. Ashe kun ji tsuntsaye suna jin magana ko? Kun ji abin da Annabi Sulaiman yake faɗa? Ki duba ki gani me ta yi, yaya suka yi, wani kalmomi suka faɗa, ki dawo da labari ki zo ki gaya mini. Wannan ga wasiƙar ki tafi da shi. To ga huda huda ya karɓa, bari mu ji Qur'ani abin da yake ba mu labari, bari mu shiga Qur'ani. Me kace?
قالت يا أيها الملأ إني ألقي إلي كتاب كريم.
Ai ayyuhal mala'u, qala sai tace, wato sai ya ce qala, wato sai tace qala, ita Balkisa kenan. Qala sai tace wato ayyuhal mala'u, wato ya ku waɗanda muke tafiyar da mulki tare da ku, almala'a attajirai masu ilimi sun shiga ciki. Inni ulqiya kitabun karim ko ilayya kitabun karim, ni an jefa mini wani littafi mai karamci. Amma
إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم.
wannan wasiƙa ɗin an ce daga Sulaimana ɗan Dauda kuma da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Wannan wasiƙa shine abin da aka jeho mini.
ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين.
Huda huda yana nan fa yana kallo, yanzu shi zai je ba da labari. Kuma a wasiƙan nan an ce kada an zo, kada mu haɗu, kuma kada Ya ganye mu ya wasiƙan nan, wa atuni muslimin, sai dai mu zo muna masu miƙa wuya mu la ilaha illallah Sulaiman rasulullah. Abin da yake ƙunshi a wasiƙan, wani ya ce wai Sulaiman kuma bai san Annabi Sulaiman dan Dauda ba. Saboda haka kun ji, to an tara mutane yanzu ana meeting ko?
نعم.
To me ya faru?
قالت يا أيها الملأ أفتوني في أمري ما كنت قاطعة أمرا حتى تشهدون.
Kala sai ta ce ayyuhal mala'u, ya ku wanda muke tafiyar da mulki da ku, aftuni fi amri, wato ku bani fatawa ko ku bani amsa ko ku bani shawara akan wannan wasiƙa da aka jefo mini. Ku bani wasiƙa, ni ban san waye ya kawo ba, wani masinja ne oho. Ashe huda huda tana nan a presidency, tana nan a wurin tana zaune. Ku bani amsa. Huda huda tana ji, da haka tsuntsaye da suke gidajen ku suna jin magana, amma ku Allah bai sanar da ku ba ne. Har tasbihi suna yi ma Allah, har tasbihi suna yi ma Allah, amma ba za ka san menene suke yi ba sai wanda Allah Maɗaukakin sarki ya sanar da shi, kaman annabawa. To yanzu gashi nan tana wannan maganganun, huda huda tana ji. Me ya faru?
قالوا نحن أولو قوة وأولو بأس شديد والأمر إليك.
Ƙalu, wato sai suna cewa su kuma yanzu tunda ana shawara ne, nanu uli quwwa, mu muna da ƙarfi, wa uli ba'atin shadid, kuma muna da tsananin iya yaƙi, mun ƙware wajen iya yaƙi. In kina so mu je mu kamo miki Sulaiman ɗin, sai mu je mu kamo miki shi.
والأمر إليك.
Wal amru ilayki, al'amari na gare ki.
فانظري ماذا تأمرين.
Fanzuru ma za ta amuri, ki duba ki gani, ki ba mu amsa. Ma za ta amuri, me za ki faɗa? Kawai in kin ce mu je mu kamo shi, sai mu je mu kamo shi. In kin ce mu bar shi, sai mu bar shi. Yanzu muna jiran ki ke ki yi bayani a matsayin ki na shugaban ƙasa. Me ya faru?
قالت إن الملوك إذا دخلوا قرية أفسدوها وجعلوا أعزة أهلها أذلة وكذلك يفعلون.
Aha. Aha. Alon. Ta ce irin waɗannan sarakuna, idza dakhalu qaryatan, in suka shiga alƙarya, komin girman shi, komin wato ɗaukakarsa, komin tattalin kayan faɗansu, afsadu, wato suna ɓata garin, su kakkarya garin, su rusa garin, su rurusa gidajen. Wa ja'alu a'idda, wa ja'aluha a'idda, sai su sanya jama'an garin wanda suke ɗaukakakku, wanda ake jin su, su ne masu faɗa a ji, sai su mai da su bayi. Wa kadhalika yaf'aluna, haka suke aikatawa. Amma ni a matsayina na Balkisa ga shawara. Me?
وإني مرسلة إليهم بهدية فناظرة بم يرجع المرسلون.
Mursalun. Wa inni bi hadiyat, ni zan aika wani kyauta. Hadiya shine kyauta. Bima yarji'ul mursalun, menene wanda za su kai saƙon kyautan? Wani amsa? Ai mutum ya kai kyauta, ba har da mutumin da ya kai ne aka bayar ba, shi wanda ya kai kyauta kan ba sai ya dawo ba. To in sun kai kyautan, wanda suka kai za su ba mu labarin yaya ƙarfin mulkinsa yake, yaya gidan yake, yaya sojojin suke, yaya tsaronsa yake. Ko daga nan za mu samu satan amsa. Shin kuma idan muka aika wannan kyautan, shin zai karɓa da farin ciki yana murna? In ya karɓa yana farin ciki, to mun tabbatar mun tsallake yaƙi da shi. In kuma bai karɓa ba, to sai mu sha shiri. Don haka ni yanzu zan zuba kwalliya kafin in ya karɓa yana farin ciki, to zan zuba kwalliya, na je da kayan kwalliya da alatu, kuma in ƙara birge shi. Ka san mace, za ta shiga waje, wata a gida mijinta na nan ba za ta mishi kwalliya ba, amma da za ta fita kasuwa, za ta je sayan kayan takalmin sallah, nan ne za ta yi kwalliya har ta dinga yin haka da bakinta.
Da shafa jan baki kuma bakin ta haka, ta goga ta goga kuma sai ta yaka. A duba wannan. Miji ba za a mishi wannan ba. Za ta bi anguwa, samu turare a shafa, a samu fauda a shafa, a dudduba, a yi jagira, a gyaggyara ya haka nan. Wata ma sai ta ɗan duba haƙorin da ta haka. Akwai wani miyan kuka ya makale. A goge shi. Wata kuma da sassafe in ta yi sallah, in ta zo za ta yi alwala, bayan da alwala da haɗa goge faso. Alwala ake yi kawai a gama alwala, ba a haɗawa. Ka sa ko wani dutse kusa da wajen da ake alwala, to wani zaka ga yana alwala kuma yana goge kafa, yana haɗawa. Gama alwala ka zo ka goge kafa daban, alwala daban, goge faso daban. Ina ba ta an gane. Wata fa in za ta tafi kasuwa ba gobe, in za ta fita ko bukin nan, a yi lalle, a yi kitso, a yi abun nan zanen yawo ko ali yawo. A wajen ne ake baje. Ba hana mata ku yi gaye ba. Shi addinin musulunci babu takura. Ba hana mata su yi kwalliya ba, amma mace ta yi, in ta zuba kwalliyanta, ta zuba gold ɗinta, ta zuba yarinta, ta zuba GL ɗinta, ta zuba fashion designer ɗinta, duk kayan da za ta saka ta saka, amma ta samu abun nan hijabi ta rufe. Idan ta shiga inda mata suke, ta cire hijabin. Sai a ganta ta, a'a kai wani tela ne take miki ɗinki? Ni kan tela na sai in ba ta ɗinki ta kai wata 3 bata ɗinka mini ba. Ba kya biyan da kuɗi, ba kya biyan da ba dole ta hana ki kayan ki ba, ki biya ta take ki gani nan da nan. Waye ke miki ɗinki? Ni kan tela na wallahi ba ta iya ɗinki ba, in ta mini ɗinki sai ka gani kaman buhu. Ba kya sake mateloli, ki sake matelar ki kuɗi, ki sake mata za ta miki ɗinki mai kyau. A ɗinka ki, a gwada ki, a gwada ki, a gwada na, a gwada, a gwada, a gwada ko ina. Haɓa in kika saka a gaban mai gidanki, ki samu hayin ki saka a gaban mai gidanki, ki taka kina tafiya kwas kwas kwas, ladidi kwas, ladidi kwas, amarya kwas, yar tiliya. Sunan tafiyar ɗin bala ba gaba a dinga tafiya abinki, kina nan kina ɗan tafiyanki, ba ruwanki. To wannan Balkisa ta ce inni bi hadiyati, ni zan aika mishi kyauta, bima yarji'ul mursaluna, yaya in aike za su dawo mini.
Wa inni mursilatun ilaihim bi hadiyya,
Ni zan aika masa kyauta, wato zan aika masa kyauta. Kyautan din menene ya faru?
Fanaziratun bima yarji'ul mursalun.
Fanaziratun bima yarji'ul mursaluna, za mu duba mu gani menene wanda suka kai saƙon za su ba da amsa. Yanzu huda huda tana ina? Tana fada, tana ɗaukar labari ko? To mu aje wannan labarin, amma bari mu ɗauki labarin, mu je mu je mu je.
Falamma jaa Sulaiman qala atumidunani bimalin fama atani Allahu khairun mimma atakum bal antum bihadiyatikum tafrahun.
Aka samu mata 500, aka samu maza 500, kowanne da kunshin gold wanda ya ɗauka. Matan mai kuɗi ne, aka ɗauka aka ana tafiya da shi. Aka je an yi kwalliya, ga su Saude ana nan a gaba da an ɗauki kwalliya, an ɗauki gold, ana tafiya kwas kwas. Huda huda ya tashi wuf, ya ce kawai sai gashi nan a fadan Annabi Sulaimana. Yana zuwa ya faɗi a ƙasa yadda suke mishi gaisuwa. Da ya faɗi ya ɗaga kanshi sama, ya buɗe jelarsa, sai ya saukar da jelansu na ƙasa. Haka suke mishi gaisuwa. Annabi Sulaimana idan ya ga haka sai ce amma yulqa fil ghabi, ina kika je ba mu ganki ba? Haka yake tambayar su in tana so a yafe mata. Sai Annabi Sulaimana huda huda ta ce to ga labari mai girma. Ya ce menene labarin? Ta ce to gashi ta ce ta shirya dama za ta zo ta yaƙe ka, amma mutanenta ne suka ce za su yaƙe ka. Sai ta ce musu a'a.
A gwada ka a gani irin sarakuna irin wannan, in Allah kuke amfani da shi, to ko an kawo kyautar nan ba zai rufe maka ido ba, ba zai hana ka zartar da gaskiya abin da kake so ka zartar ba, wala Allah ma ka ƙi karɓa. Idan kuma don duniya kake wannan aikin, ba annabta ba ne, don haka za ka karɓa. Sun manta Annabi Suleiman yana da aljanu da suke nitse teku su ɗauko mishi gwalagwalai. Ba mutane ba ne suke mining, suke mishi mining, a'a, aljanu ne. Saboda haka sai ya ce kuma yanzu sun taso da mata da maza, kuma in gaya maka abin da suke ɗauke da shi, akwai turare lubar zakara, akwai abun nan bahur irin nasu na wancan lokaci, sannan akwai miski irin tasu ta wancan lokaci. Saboda haka ku ga judan nan, wani dabba ne fa yake yin fitsari, in yi fitsari ko kashi shine sai a hada, sai ka ga an zo an hada, sai ka je yana kamshi. Juda ai wani dan dabba ne da shi ne kashin shi ne ake hadawa ake shafawa sai ka ji kamshi. Ha, yanzu zuma kan ba kashin su ba ne? Ai kashin su ne ko aman su. Kana sha kana zazzare ido. Kashin wani dabba kawai Allah ya buga maka assignment guda ɗaya. To gashi yanzu suna zuwa. Sai Annabi Sulaimana a wani tarihi, sai Annabi Sulaimana sai ya juya ya ce, kai Ifritu, gaya musu yanzu nan su je su tono gwalagwalai. Kasan aljanni suna da saurin aiki. Ku je ku tono gwalagwalai, ku mini kwalta farsayi 20, wato uku uku so tara, 3 times 9, 27. Ku mini kwalta express mil 27. A tsakiyan ku saka mini dabbobin ruwa, gefen drillage gefen, sannan kuma ku saka dabbobin daji. A yi fencing ɗinsu, ko mutane suna wucewa akan street ɗin kar su cutar da su. Drillage gefen inda ruwa yake gudu a saka namomin daji. A tsakiyan wajen da ake saka street light a saka mishi dabbobin ruwa a kewaye su. Sa'an nan wancan gefen ba a kewaye, sannan a yi gold, wa zuba gold a ƙasa. Ga mutane sun taso da gold suna zuwa ɗingis ɗingis, kaga fara gani wannan menene haka, wannan gari haka mai kyau. Kawai to su inna wuro suka ce to yanzu kar a ce fa mun sata mun balla masa, kar a ce fa mun ɗauka gold ɗin nan. Sai mai tafiya, shugaban tafiya ce, ah to in an ce mun ɗauka ba sai a nuna inda muka balla ba, mu ayan aike mu ne, mu je da namu da aka aike mu. Kaga ba ƙarfin jiki kenan, ba gaba ne. An zo za a baki kyautan kaya ki sa kayan sallah, an ɗibo kaya za a kawo miki, kawai sai aka ga kin yi labule da shi. Ai dole a ce kawai gashi nan ki ƙara labule, ba haka ba ne. Saboda haka ga sanan suna zuwa, ana zuwa ana nan, su waɗansu kama bakin su a buɗe, ba su taɓa ganin kwaltan gold ba. Ga dabbobi, mutum yana tsoro ya ce kai kar wannan alfadarin ta yi tsalle ba ta yi zuba ko zaki, ga su nan duk an sa an kewaye su. Suna zuwa suna zuwa suna zuwa, sai suka diro cikin fadan. Suna dirowa cikin fadan, aka ba su, aka karɓe su. Ta Annabi Suleiman yana da karamci. Haka Annabi Muhammad zai wahalan gaske ka zo majalisar manzon Allah, babu wanda ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kyauta. Saboda haka Annabi Sulaimana sai ya zo, suka zo aka entertainment ɗinsu, aka ba su abinci, aka yi komai. To yanzu ai shi Annabi Sulaimana yana kan kujerar mulki. To yanzu wannan da aka aiko su ai zai tashi yayi jawabi. Sai ya tashi yayi jawabi ya ce ga wannan an aike ni ne in kawo maka wannan, amma ni ba ni da iko in ce wani abu sai abin da ka faɗa. Mai girma ga saƙo. Sai abin da Annabi Suleiman ya faɗa, ai huda huda ya bashi satan amsa. In ya karɓa yana da kwaɗayi. Yanzu ko ke ne misali za ki je gidan suna ko gidan buki ko gidan aure da za ki je, ko gidan mutuwa za ki je. A gidan mutuwa sai kika ji labari an zo an baki satan amsa. Aka ce wance in ta zo gidan mutuwa shegen kwaɗayi ne da ita, tana zazzare ido, ta mara uku take ci a gidan mutuwa. To in ke kina da wayo, ai in an ranar in kin zo gidan ko kina jin yunwa ba za ki ci ba. Ba ba gaba ne.
Sanda aka gama zage ki kuma a baki, ai zan ce na ƙoshi. Ina jin yunwan ba zan ce ban ƙoshi, zan ce na ƙoshi. Duk wurin da aka ce kafin a baki abu aka ce ke mai kwaɗayi ne, kar ki karɓa. Ko ba gaba ne? To saboda haka sai Annabi Sulaiman sai ya ce atumidunani bi malin.
فلما جاء سليمان قال أتمدونني بمال فما آتاني الله خير مما آتاكم بل أنتم بهديتكم
تفرحون. Walamma ja'a Sulaimana, yayin da suka zo gaba ga Annabi Sulaimana, kala sai Annabi Sulaimana ya ce da su atumidunani, za ku kare ni bimalin da dukiya, fama atani Allahu khairun, abinda Ubangiji ya bani minan nubuwa na annabta, khairun ai yafi alkhairi da abinda kuka zo da shi. Bal antum, sai dai ku bi hadiyatikum, da wannan kyauta da kuka zo mini da shi, tafarahuna, wato kuna farin ciki. Ga maganar da ya faɗa na ƙarshe.
ارجع إليهم فلنأتينهم بجنود لا قبل لهم بها فلنأتينهم بجنود لا قبل لهم بها ولنخرجنهم منها أذلة وهم
صاغرون. Irji ilaiha, ku koma da wannan kyauta, falana atiyanna bi junudun, za mu zo mata da waɗansu irin runduna laƙi balala, ba za ta iya tinkara mu ta ce za ta yi faɗa da mu ba. Ku koma da wannan kyautan, ba na so. Jiki na makyarkyata, aka ɗauki kaya, inna wuro suka sake ɗaukar kaya. Yanzu sun juya, an komo an dawo wajen Balkisa. To malamai abin da suke so su gaya muku, ainihin kun ji dai Annabi Sulaimana yana ta hira da huda huda, kun ji ya yi hira ko? To shine suka ce hikaya da suka sake kawa, kun ga wannan Qur'ani ne ya bada labarin nan. To sai irin nan Annabi Sulaimana yana tafiya ta mulki, saboda haka sai ya ga rana na haskawa. Ya ce wane ne a wannan wajen? Aka ce hankaka ne. To me yasa bai tare inuwa ba, rana yake taba mu? Sai Annabi Sulaimana aka ce to ba mu sani ba, hankakan nan dai ta sullube. Sai ya ce to a nemo ta. Aka nemo ta, aka ce to mai gida na neman ki. Sai ga ta gaban Annabi Sulaimana, yanzu hankakan nan da kuka sani gauraka za ta yi magana. Ya ce to ke ina kika tafi, ba mu san inda kika je ba. Ta ce Annabi Sulaimana, ina da baba, babana ya yi shekara 500 ya tsufa, kuma gashin shin nan ya tuttuge, baya iya tashi. Saboda haka kuma ina tunanin tunda shi babana ne, shine kake ga wata rana sai in tafi in kai mishi abinci, baya iya fita ya je nemi abinci. Kuma ko dabbobin nan tsuntsaye ina zuwa in na je wata rana in na ga sin rufe shi, in ɓoye shi a cikin jikinsa, a cikin fiffike na, saboda gashin jikinsa ya zobe ya zama kamar sabon yaro wanda aka haife shi hankaka, baya da fiffike. Don haka wannan abin da nake yi shine kullum nake sullubewa na je. Sai Annabi Sulaiman ya yi kamar yadda ya ma huda-hudan nan, ya ce bari za mu duba mu ga maganan ka, gaskiya ka faɗa ko ba gaskiya ba. Kuna ganewa? Gaskiya ka faɗa ko ba gaskiya ba, za mu duba mu gani. Gaskiya ka faɗa ko ba gaskiya ba, bari mu duba mu gani. Saboda haka sai aka ce to hankakan nan a bita da tawaga, a bita da tawaga. To shikenan sai aka bita da tawaga. To da aka bita da tawaga aka je aka bincika, ana bincikawa sai aka gani, ana gani menene zai faru, sai aka ga baban da gaske kamar yadda shi huda-hudan nan ya faɗa gaskiya ne. Sai kamar yadda huda-hudan nan ya faɗa gashi nan ga hankakan nan yana zaune. To aka yi hakan nan, bayan an yi wannan hakan sai shi Annabi Sulaimana sai suka dawo suka ce mai girma Sulaimana, Mun ga wannan huda-hudan ta yi wannan aiki a wannan hankakan. Saboda haka wannan huda-hudan ta yi wannan, a wannan hankakan ta yi wannan aiki. To tunda ta yi wannan aiki, menene ya kamata a yi? Sai ce a zo a duba. In baka ce za mu samu matsala. Mike ɗin na ga yana sigina. Sai Annabi Suleimana ya ce, to yanzu baban hankakan nan wanda ya shekara 500 a ɗauko shi. Sai aka ja ka ɗauko baban. Da aka ɗauko baban, ga baban a fadan Annabi Sulaimana, ga hankakan da yake shi ma ke yi rumfa yake shiga wannan suke don tsuntsaye ne suke mishi lema, tsaban ƙasaita na mulki. Sai ya ce, to na gani hankaka ka faɗi gaskiya, amma bari in yi magana da baban. Yanzu Annabi Sulaimana zai yi magana da baban tsohon wanda ya shekara 500 ɗin. Sai ya ce masa, hankaka, zan maka tambaya, kai ko ka yi shekara 500, shekara 500 da kai ɗin nan, menene za ka gaya mana akan wannan rayuwarka? Me ya baka mamaki? Me ya taba baka mamaki a rayuwarka? Ai yanzu kowane ɗan adam yana da abun mamaki, wanda abun da ya taba shan mamaki. Wani yanzu aka maka tambaya, mala'ika mai ɗaukan rai an taba tambayin shi. Bari ɗan baku labari kaɗan na wuce. Aka tambayi mala'ika mai ɗaukar rai, aka ce mala'ikan mutuwa, menene ya taba baka mamaki a duniya? Sai ya ce abu uku ne. Ɗaya ya ban mamaki, ɗaya ya ban dariya, ɗaya ya ban tausayi. Mala'ikan mutuwa fa. Sai shi aka tambayi mala'ikan mutuwa, menene ya baka mamaki? Ya ce abin da ya bani mamaki a shine na zo wata rana ina tafiya. Wannan abun ya ban tausayi kuma ya ban mamaki. Na zo ina tafiya, zan je in ɗauki rai. Na zo mata na same ta tana naƙuda da yaro a cikinta, kuma an ce in ɗauki ranta. Na zo zan ɗauki ranta, to lokacin kafin lokacin ɗauki ranta sai ta haihu a sahara, gaba daji baya daji, kuma ba kowa, kuma ni an aike ni ne in zan ɗauki ranta. Don haka sai na ɗauki ranta. Da na ɗauki ranta nan kuma jinjiri gashi ta riga ta haifi jinjiri, kuma ba kowa wajen wanda zai zo ya taimaki wannan jinjiri ɗin. Wannan abun ya ban mamaki. Kawai ni kuma sai na ɗauki ran, kawai sai na tafi da ran. Dama in ƙa'idan mala'ikan mutuwa in ya ɗauki rai sama yake da ran, baya zuwa da ita wani gari ko ya je da ita can ko generate ko na Boddo, a baya zuwa wajen. Miƙewa yake da shi kawai can zai tafi da shi can ya je aje inda ake aje rayuka. Duk wanda ya mutu in kuka tambaya a ina ransa yake, yana barzak. Barzak. Saboda haka sai mala'ikan mutuwa ya tafi, sai na ta tunani, yaron nan ya zai yi, yaron nan ya zai yi. Kenan yaron shi ma kuma bai karɓi ran yaron ba, amma ga ya bar yaron a cikin sahara. Ya sake tambaye shi ya ce, to kai menene mala'ikan mutuwa me ya sake baka dariya? Ya ce ai abin da ya ban dariya, wani mutum ne ya zo yana ta faɗa, wai shi ya kai a mishi takalmi, za a mishi sabon takalmi, wai yana da buki gobe. To ya zo zai karɓi takalmin, ba a gama takalmin ba, yana ma mai takalmin faɗa, don me yasa bai gama mishi takalmi ba? Bai san zai je buki gobe ba. Ya shirya zinari, ya shirya azurfa, ya shirya kayan kwalliya zai karɓa, don me yasa zai bata mishi lokaci? Yace abin da ya bani dariya ni mala'ikan mutuwa, ni ba na zo ɗaukar ran shi ne, shi kuma yana maganan gobe. Shi yana maganan gobe fa, wai shi zai zo, me yasa ba a ɗinka mishi ba mishi takalmi ba? Yace kawai yana cikin wannan faɗa, me yasa ba gama mishi takalmi ba? Kawai na zare ran abun sai ban dariya, sai na zare ran shi. Yace abu na uku, yanzu bari yi birki da wannan, zan ƙara muku gobe ne bashi. Yanzu ga abin da nake so in faɗa muku. Sai shi Annabi Sulaimana ya tambaye hankaka, tsohon hankakan, ya ce to kai me ya taba baka mamaki? Ya ce akwai abubuwan da ya ban mamaki. Ya ce na tafi wani ƙasa wani rana wani lokaci kafin a cikin wannan shekaru da ne 500 ɗin nan. Ya ce sai na je wani ƙasa wanda ake kiran shi Siya.
Kun ji sunan ƙasan? Ya ce sai na lula na yi tafiya, da na tafi sai na ga ƙasan, na je na ga gari ne tana da ganuwa, tana da ganuwa, wato a kewaye tana da ƙofofi. Hatta ganuwan garin da gol aka yi, hatta ƙofofin garin da gol aka yi. Ya ce da na je sai na sauka akan katangan garin. Ina sauka akan katangan garin, mutanen garin saboda karamci, ka san akwai tsoffinmu na da, za ku ga sun ɗauki ruwa a kasko sun aje ma tsuntsaye, ba su san tsuntsayen na waye ba ne. Akwai tsoffinmu na da, shinkafa ko dawa za ka ga ana watsawa, za ka ga tsuntsaye suna sauka a gidan baba mai tsuntsaye. Ake kiran irin wannan. Ba ku san irin su ba, ku taba gani ba a unguwanku? Kuna da shagen rowa. Ba ka ba ma dabbobi ko dabba ba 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 su. To akwai tsoffinmu na da, iyayenmu, ba cin naman dabban take yi ba, ba tsuntsu ba, amma za ka ga su tattabara, hasbiya, hankero, gado, baitar Allah, wane ne? Mu sunayen da muke kira muna yara sunayen wani, akwai wani ɗan tsuntsu ɗan kankani muna kiranta baitar Allah. Akwai halallaka mai sullube wannan, kama ta akwai wahala. Ai da shi ne turawa suka kokoya suka yi jirgin yaƙi da shi. Wannan halallaka mai haka kan nan, ai turawa da shi suka kwaikwaya suka yi jirgin yaƙi da shi. Har da jemagen na ma ban gama magana ba, abinda suka kwaikwaya ita ma sun kwaikwaya, tana tara iska fa. Ai ban ƙarasa muku kisan da na kawo na jemage ba, zan ƙarasa. Saboda haka yanzu muna magana na hankaka zamanin Annabi Sulaimana, ba yana magana da tsuntsaye ba? To wannan maganan da yake yi da wannan gauraka kenan. Sai Annabi Sulaimana sai ya ce menene ka sha mamaki? Ya ce to da na tashi lokacin ina da ƙarfi a jikina, da na lula sai na je na sauka a kan katangan garin. Mutanen garin saboda karamci sai suka ɗauko raƙumi, sai suka ba mu raƙumi, wato da ni da ‘yan uwana dabbobi suka ba mu raƙumi musamman aka aje, wato wanda kaman an yanka aka bar mana. Muka dinga kwanaki muna ci da ni da ‘yan uwana, muna ci, muna ci, muna ci, muna ci, har muka ga har na gama kwanakin da zan yi a wurin muna cin wannan naman raƙuma da ‘yan uwana, ire-ire na dabbobi. Muka tashi na bar garin, shuru-shuru ban sake komawa ba. Aka samu waɗansu shekaru masu ɗan yawa. Ran nan sai na yi tunani, na ce bari in sake zagayawa, in sake tafiya wannan cin rani in je garin. Da na sake tafiya na lula na je garin, sai na ga katangan da da gol na farko. Da na je kuma na biyu sai na ga katangan an yi da azurfa, ƙofofin an mai da su da azurfa. Shekaru ya ja. Me ya faru? Ban sani ba. Sai na sauka akan katangan inda na sauka, sai aka ɗauko rago aka bamu. Kaga an yi baya ko ba a yi baya ba? Da wannan ne mutane suka ce shi ɗan adam ka saba mishi abin da za ka saba daidai wa daida, kar ka saba mishi da ƙarya, kar ka saba mishi da alfahari. Idan aka yi baƙo, in akwai nama ka kawo mishi, in ba nama imiya da awara ka sa mishi. Awara ma in aka yi miya da shi, na zai gane nama ne, na zai gane awara ne. A tana cin awara kullum kullum, ai dole ta gane. Allah ya muku albarka. To yanzu ga gauraka yana ba ma Annabi Sulaiman labari, saboda shi yana jin maganar tsuntsaye. Yace sai aka bani rago, sai muka ci naman ragon nan da mu da ƴan uwana. Yace sai na sake komawa na dawo inda nake. Ana nan ana nan aka samu tsawon lokaci. Yace sai na sake komawa. Da na koma, sai ina komawa sai na je na sake zuwa garin, sai na ga katangan kuma an yi shi da ƙasa, ba gol, ba zinari, ba azurfa. An ci baya ko? Abin da yake so ya nuna mana, Allah ya ma garin ni'ima, Allah ya albarkace ta da ni'ima arziki, to mutanen garin sai suka saba ma Allah. To shine Allah yake janye dukiyar. Kun gane? Idan Allah ya baki ni'ima na lafiya, ni'ima na kwanciyar hankali, ni'ima na aure, in kika rena ni'iman, Allah zai ƙwace wannan ni'ima.
ضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان.
Me ya faru a Saba'i?
فكفرت بأنعم الله.
Ayya.
فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون.
Allah ya ce buga musu misalin mutanen Saba'i mana, ga mun ba su dausayi na dabbobi.
لقد كان لسبإ في مسكنهم آية.
To.
جنتان عن يمين وشمال.
Gashi nan.
كلوا من رزق ربكم واشكروا له. بلدة طيبة ورب غفور.
Allah ya ce buga musu misali mana, gashi nan a cikin Alƙur'ani mai surori 114, basmala 113. Buga musu misali mana suratul Saba'i. Waɗansu mutane ne wanda Allah ya ba su ni'ima, ga arzikin gona kore shar, ga arzikin na masu yaɗo kore shar, ga arziki na ni'imomi kala-kala gashi mun ba su, amma ina sai suka saba ma Allah. Saba ma Allah da suka yi, Allah ce sai muka ƙwace ni'ima. To yanzu ga Annabi Sulaimana yana tattaunawa da hankaka, sai ya ce to komawa na uku sai na samu garin babu gold, babu azurfa, babu wato ni'iman da yake ciki, ko kaza ba su aiko mana ba. Na farko raƙumi, na biyu aka ba mu rago, na uku ko komai ba ɓe hokkamin ko galum. On andi galum ko ɗumani ƙugiya ko batal to woɗa nonnon. To debbo wari ha saare ma, hokkumo ndiyam, waddunumo ñaamdu, entertainment, hollumo ɓaawo suudu. Ila bako ya zo gidanka, ka kawo abinci, ka kawo abun sha, kuma ka nuna mishi bayan ɗaki. Wani bakon ya zo da fitsari, yana jin fitsari, in baka nuna mishi ba sai ya maka fitsari a gwajen, ko kuma ya je wanke hannu ya tsulla fitsari a gwajen. Don haka bako na zuwa nuna masa. Wani ya ci alale, ya yi, ya ci alale, ya ci abun nan kosai, ya ruɗa mishi ciki. Kai ba za ka san wannan damuwan ba, hey, kana cikin cikinka ya ruɗe a motan fasinja. In ka ce don Allah a tsaya, sai a ce kana so ka yi kidnapping mutane a jeji. Wani ma zai ce ka dalla ka riƙe. Lokacin da aka tsaya za ka biya buƙata, in cikinka ya ruɗe, in ka tsaya za ka biya buƙata, za ka ga mutane da yawa dama sun riƙe nasu. Sai ka fara za ka yi naka, sai ka ga kowa na nan. Ku ba ku sani ba, wannan mutum ya ji ba haya ma ya je ya yi take, wallahi ni'ima ne. Wai waɗansu suna damuwa wai sai an ba su kuɗi. Ka ji ba haya ma ka je ka yi ba hayan ka take, 30 minutes za a yi hai, ka ji kai belɗum mere an kam. To yanzu ga Annabi Suleiman yana tattaunawa da shi, sai ya ce ma wannan gaurakan, za ka iya gane garin? Sai ya ce maza maza a shirya mishi convoy. Maza maza ya ce ma aljannu da su Asifu bin Barkaya, ya ce ku shirya mini convoy, zan je garin yanzu. An kaka za ka gane garin? Ya ce zan gane mana, ai garin da na sha zuwa ina zuwa. Ka tabbatar za ka gane? Ya ce zan gane. Kawai sai aka shirya ma Annabi Sulaimana iska. Ba wai iska aljannu ba fa, a'a, dama shi yana tafiya da aljannu, amma sai aka shirya masa wannan iska ɗin nan, aka shirya masa. Annabi Sulaiman ya zauna a kujerar mulki, waziransa suka zauna a gaba, aljannu suka zauna a bayan waziran, dabbobi suka zauna a bayan aljannu, sannan ga aljannu a gefe, sannan manyan aljannu kuma suka riƙe kunne-kunnen inda kafet ɗin da yake zama a kai ɗin shimfiɗan. Sai ya kira kamar inda yake kawai, sai ya kira wannan iska ɗin nan. Annabi Sulaiman ya kira kawai sai ya tashi da su kamar jirgi. Kuma Annabi Sulaiman in ya tashi da wannan abun baya ƙara. Yanzu ka shiga jirgi 747 za a baka earpiece ka sa a kunnenka, ko headphone za a sa baka wani abu ka toshe kunnenka saboda wannan. Kuma jirgin sama in ka shiga dole akwai AC a ciki. In sanyi ya dame ka, shi yasa na gaya muku ranar wani Kanuri da muka shiga jirgi da shi ya ɗauke bargon jirgin ya ɗauke abunsa. Ya ce malam zan ɗauka maka, na ce a'a ba na so. Muka yi Allah ya muku albarka. To za mu yi bayani wata rana shin ɗaukan bargon jirgi ya halatta ko bai halatta ba.
Akwai da yawa wanda suka ɗaɗɗauka, na san su, ina kallon fuskokinsu a nan. Allah ya muku albarka. To shi jirgin Annabi Sulaimana yana wuce gidaje da kuma itacunan anguwa duka, sai ya wuce ya kera. Kuma in ya zo yana sauka ne, to duka sai kaga an fita da abincinsu da komai da abin shansu. Saboda haka aka zo garin, sai hankaka ya ce nan ne, nan ne inda nake zuwa. Sai jirgin, wato sai wannan carpet ɗin Annabi Sulaimana sai ya sauka da ita. Da ya sauka da ita, sai Annabi Sulaimana ya ce ka nuna. Sai ya nuna wajen ba komai, ba gini, ba alaman gida, wajen flat. Annabi Suleiman ya ce kai, karkare na mana hankali, nan ne? Ce nan ne. Ya ce ai na daɗe ina zuwa Annabi Suleiman, ba zan maka ƙarya ba. To ina irin abin da mutane suke tono ɗin nan, suka ji an ce ana tono, akwai inda mutane za a ga ko gumaka ko mutane, ajiyar mutanen da za a gani, ana yi har yanzu suna wannan research. To Annabi Suleiman shi ya fara. Sai Annabi Suleiman ya sa aljanu da mutane, ya ce a yi ta bincike, ana ta tone-tone. Mutane suka yi tono, suka yi tono, suka dudduba, ba alaman gini, ba alaman kango, ba alaman mutane sun zauna. Ya ce kai hankaka, karkare na mana hankali ba. Ya ce Annabi Suleiman, ba zan maka ƙarya ba, ai kai annabin Allah ne. Sai Annabi Suleiman ya ce aljannu su zo su hura. Sai aka hura iska a wurin, aka sa iska ta zo sai ta hura. Akwai wani iska wanda Allah ya turo ta, wannan mai tafsirin ya faɗa, a sunan iskan Kajoj. Ita ne ta zo ta hura inda ɗakin Ka'aba yake. Ruwan tufana ya rufe ɗakin Ka'aba, ƙasa ya rufe ɗakin wajen ɗakin Ka'aba. To wannan iska ɗin sunanta Kajoj. Da ta zo da ta hura, ta hura, ta hura, yashin sai ya kore, sai ga setting foundation ɗin Annabi Ibrahim sai ya fara gini. Gashi mai faɗan lokaci ya yi, kuma labarin bai ƙare ba. Mu ƙarasa a wani karatu ko kuma mu ƙarasa a ɗaga mu ga majority carry the zan ƙarasa labari a wajen Arama Musa. Zan ƙarasa labarin. Allah ya muku albarka. Allah ya zauna da Najeriya lafiya. Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. To Allah ya rufa mana asiri a cikin duniya da lahira.
Amin.
Allah mun tuba ka yafe mana. Allah mu masu yin laifi ne. Allah mu bayinka ne. Kai ka ce a roƙe ka, mun roƙe ka, ka yafe mana albarkacin wannan azumin watan Ramadana. Waɗanda suke gaba da junansu, Allah ka yafe musu. Wanda suke faɗa da ‘yan uwansu, Allah ka yafe musu. Wanda suke faɗa da kishiyoyinsu, Allah ka yafe musu. Allah ya zaunar da ku da kishiyoyinku lafiya. Allah ya muku albarka. Allah ya mana albarka. Allah ya mini albarka. Masu kasuwa, Allah ya musu albarka. Masu kasuwan mai, Allah ya musu albarka. Masu tonon ma'adanai, Allah ya musu albarka. Masu kasuwancin gold, Allah ya musu albarka. 'Yan kasuwa mata, Allah ya muku albarka. 'Yan siyasanmu, Allah ya muku albarka. Manomanmu, Allah ya muku albarka. Masu sana'an dabbobi, Allah ya muku albarka. Ma'aikata na gwamnati, Allah ya muku albarka. Ma'aikata mata, Allah ya muku albarka. 'Yan mata, Allah ya baku mazaje masu albarka. Zawarawa, Allah ya baku mazaje masu albarka. Matan aure, Allah ya baku iko riƙe aurenku. Allah ya baku ikon yin talbiya. Waɗanda ba su aihu ba, Allah ka ba su ‘ya'ya masu albarka. Wanda ka ba su kuma, Allah ka ba su ikon su yi ma ‘ya'yansu tarbiyya. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.
سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب.